إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، فإن كل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A farko ina ƙara jaddada godiya ta musamman da yabo da jinjinawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya ƙaddara haɗuwarmu a wannan birni mai tarin albarka, wato birni na Maraɗi, kuma a munasabar wata samun ƙaruwa, ko mu ce wata ni'ima daga cikin ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara jaddada ma ɗaya daga cikin ‘yan uwa abokan tafiya, ‘yan ba gudu ba ja da baya, ‘yan a kashe tsohuwa akan daddawarta, in dai akan rayar da sunna ta manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam, shine Malam Muhammad Khalid Zada, hafizahullahu wa ra'a. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya jaddada masa wata ni'ima daga cikin ni'imominsa, shine ƙarin aure. Fatan da muke wannan aure, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikin shi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya haɗa tsakanin zukatansu da so da ƙauna da tausaya ma juna. Kuma muna fata, muna roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya azurta su da zuri'a ta gari. ‘Yan uwa, kafin mu shiga bayani akan ɗan abin da za mu gabatar a wannan majalisi, wanda a matsayin jan hankali ne da nasiha gani kaina da ‘yan uwa gaba ɗaya. Kamar yadda ɗan uwa mai gabatarwa ya nemi cewa in ɗan yi bayani takaitacce game da wani laƙabi nawa wanda na ɗan shahara da shi. Sababin wannan laƙabi abu ne sananne a yarenmu na Hausa. Idan ka ji mutum yana da suna, to akwai wani suna wanda yake kiranye wanda ainihi shi ne. Kamar yanzu misali, idan ka ɗauki Umar, a yaren Hausa in ka ji an ce Sanda, Umar ake nufi. To akwai wani yaro ɗan wanmu wanda muka tashi tare da shi, wanda ya bani sati a wajen aihuwa. To a gida ana ce mun Sanda, Sanda, to shi kuma yarinta baya iya faɗa, sai ya zamanto halshen shi sai ya juya, wannan abin da yake faɗa kuma sai ya zamanto manya sun ɗauka, wanda wannan shine sababin laƙabin. An gane ko? Ainihi Sanda ne aka juya shi, shi yaron baya iya faɗa ga yadda yake faɗa, sai ya zamanto manya kuma sun bi shi akan abin da yake faɗa.
'Yan uwa, kamar yadda 'yan uwa suka gabata, a Sheikh Abu Sufyan Awwal Muhammad da a Sheikh Ibrahim Ibrahim Bashir sun gabatar mana da wata nasiha wadda take mai ƙima, mai martaba, mai daraja, wanda kuma shine shi'ar mu Ahlus Sunna. Duk inda muka haɗu, to dama mu iya tattaunawanmu akan abin da ya shafi aƙida ne. Domin ita aƙida ita ce foundation, ko mu ce ita ce foundation. A Hausa yaya sunan foundation? Me ake cewa foundation a Hausa? A gimshiki daban. A idan aka ce tubali, ai shine birgi kuma shine bulo a turance ko? In aka ce gimshiki, kamar wanda wannan ɗan uwa ya jinginu da shi. Idan aka ce fondation a Hausa shine suke cewa gugu. Gugu. Amma ban san ba cewa nan ko kuna da wata kalma da kuke faɗa daban, amma in aka ce fondation shine gugu kenan, wanda gini yake tabbata a kan shi, wanda shine farko kenan. Don haka ita aƙida ita ce fondation, ko mu ce ita ce gugu game da duk wani abu wanda yake mai sunan ibada. Shi ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya aiko shi a matsayin annabi ne, manzo ne zuwa duniya gaba ɗayanta har zuwa kiyama. Farkon abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa gaba ba dare ba rana shine tabbatar da wannan tushe, ma'ana aƙida. Sai da ya shekara 10 a birnin Makka, iya abin da yake fama shine gina aƙida. Ya ayyuhan nasu qulu la ilaha illallah tuflihu. Sai da aka shekara 10 sannan aka farlanta sallah, domin ita sallah an farlanta ta kafin hijira da shekaru 3. Amma duk da wannan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai daina tabbatar da wannan asali har aka kai lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsa. To don haka Ahlus Sunna wal Jama'a, wannan ƙarin jan hankali ne ga kaina da sauran 'yan uwa. Duk inda muke, ba maganar kara, ba maganar rufa-rufa, dole mu fito fili mu bayyana aƙidarmu. Maganar kara ba ta taso ba. In har karanta ma wani za mu yi, farko wanda ya kamata mu karanta ma mahaifanmu. To amma saboda kasancewar haƙƙin Allah shi yake sama da haƙƙin kowa, dole ko da mahaifa sun ja sun ja, mu ba su haƙuri, mu yi musu nasiha, mu ja hankalinsu a cikin hikima da siyasa, cewa wannan fa umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah nan shine ya halicce ku, ya halicce mu, kuma shine ya shar'anta mana dokoki. Kiyaye waɗannan dokoki, amfaninsu zai tabbata a kanmu a nan duniya, haka a makoma lahira. Kenan mu da ku gaba ɗaya fama ne muke mu samu tsira a gobe kiyama. Hanyar tsira ku ɗaya ɗaya ce, shine tsara dokokin Ubangijinmu. To in har ma akwai wanda zaka karanta masa a farko, su ne mahaifa. To baka karanta ma mahaifanka, saboda haka kuma wani sai ka karanta masa ka ɓoye aƙidarka? Dole mu bayyana aƙidarmu a fili. Rashin bayyana wannan aƙida tamu a fili shine yake sanya waɗanda suke masu gurɓatacciyar aƙida suke ƙoƙarin yaɗa ta. Akwai wani daga cikin mawaƙan Hausa, sananne ne, shahararre ne, shine Alhaji Musa Ɗan Ƙwairo. A cikin wata waƙarsa wadda ya yi ma Sardauna Bello, ɗan masanin Kano, shine yake cewa idan ka ga mai maɗi na ciniki, mai zuma abbe kawo ba, in har mai zuma ya zo sai mai maɗi ya kwashe kaya ne. Idan ka ga ɗan bidi'a yana tallata bidi'arsa, to mai kira zuwa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai zo ba. Amma matuƙar mai kira zuwa sunna idan ya zo, dole ɗan bidi'a ya kwashe kayansa.
Dole ya kwashe kayansa. ‘Yan uwa sun ja hankalinmu a kan shi ne menene soyayya ga manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam, wanda kamar yadda ɗan uwa yi bayanin cewa wannan wata shine watan da wasu suke fitowa suke kirari, suke da'awar cewa wai su su ne masoyan manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam. Duk wanda bai yi ba irin wannan taro nasu, taro na bid'a, wai maƙiyi ne na manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam. To sai mu ce da su, ai tuntuni Ubangiji subhanahu wata'ala ya yanke hukunci, ya bayyana mana su wane ne masoyan manzon shi, masoya na haƙiƙa, su wane ne waɗanda suke masu da'awar soyayya wanda soyayyar ta taƙaita akan harshe bata isa zuciya ba. Sai ka koma cikin Suratu Ali Imran, Ubangiji mai girma da ɗaukaka na faɗa, "Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim." Al-Imam Al-Hafiz Ibn Kathir, Allah ya ji kansa, a ƙarƙashin tafsirin wannan aya, ko mu ce a ƙarƙashin wannan aya, ya zo da tafsirinta, yake cewa ita wannan aya ita ce alƙali wadda ta tantance mana suwane ne masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na haƙiƙa, suwane ne kuma masu da'awar soyayya wanda soyayya su soyayya ce ta ƙarya. In har kai masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne na gaskiya, dole ya zamanto rayuwarka ta kowane ɓangare ya zamanto ta kwatanta koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda ɗan uwa yake faɗa, ya ce za ka ga mutum yana da'awar cewa ai shi masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, amma idan ka kalli fuskarsa ba ta da bambanci da ta matarsa. Ba ta da bambanci da ta matarsa, haɓar shi a shahe. Idan ka kalli wandonsa, yana taka wando. Idan ka kalli ayyukansa gaba ɗaya da tsarin shigar shi, ta yi hannun riga da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma akan haka, don wautar da hankulan jama'a, sai ya ringa cewa wai shi shine masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin wai shine yake taro a daren 12 ga watan Rabi'ul Awwal, wai da nuna cewa shi shine masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan da'awa tashi da'awa ce wadda take ta ƙarya, ba da'awa ba ce ba ta gaskiya. Ya ishe mu misali, shi in dai so ne so na gaskiya, to za ka ga shi masoyi yana famar kwatanta koyi da abin son shi. Yanzu kada mu manta, duk da cewa yara yanzu ba su san da cewa akwai wani tsohon mawaƙi da aka yi na ƙasar Jamaica wanda ake ce masa Bob Marley. Waɗanda suke masu son Bob Marley, yaya tsarinsu yake? Yadda ya bar gashin kanshi ya murɗe, haka suke barin gashin kansu. Rigar da yake sawa mai dirafan ƙasarsu ta Jamaica, haka suke sawa, hular da yake sawa ita suke sawa, kai hatta da tsarin tafiyar shi haka suke kwaikwayon shi. Saboda sun san menene so, so na hakika shine koyi da abinsu. Yanzu misali ku ɗauka, akwai wani mawaƙi da aka yi wanda ake ce masa Arafat, suke ce masa komai, wanda za ka ga yara matasa masoyan shi suna yafa wani mayafi hirami, kai sai ka yi tsammanin cewa kamar addini ne, su kuma a wannan mawaƙin shine sun ga yana yafawa, su ma shine suke yafawa. Yanzu misali ka ɗau ɗan ƙwallo, masoyan ɗan ƙwallo lambar da yake sawa ita suke sawa, ba sa sa wata mayo wadda ba lambar shi ba. Kamar misali ka ɗauka Messi, wannan Bayahude, lamba 10 yake sakawa. Ka taɓa ganin masoyin Messi ya sanya lamba 11 ko 12? Gomar da yake sawa shi ma ita yake sakawa a jikin shi. To don haka soyayya ta haƙiƙa, ‘yan uwa, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine kwatanta koyi da shi sau da ƙafa. Domin Allah ya faɗa, "Qul in kuntum tuhibbuna Allah," ce da su in har kun kasance kuna ƙaunar Ubangijinku, fattabi'uni, ku bi ni sau da ƙafa.
Idan kun bi ni sau da ƙafa, sakamako yuhibbukumullahu, Ubangijinku mai girma da ɗaukaka zai ƙaunace ku. Duk wanda Allah ya ƙaunace shi, kakarsa ta yanke saƙa. Duk wani burinsa a wannan rayuwa ta duniya, haka a makoma lahira ya cin masa. Bugo da ƙari, wa yaghfir lakum zunubakum, Ubangijinku zai gafarta muku zunubanku. Sai ya ce wallahu ghafurur rahim, Ubangiji ta'ala mai matuƙar gafara ne ga duk wanda ya tuba, majiƙai ne game da bayinsa mu'minai. Don haka ‘yan uwa, ni ma ɗan abin da zan ɗan tattauna a kan shi ko kuma zan ɗan gabatar ma kaina da ‘yan uwa shine dai abin da ya shafi aƙidarmu, aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a. Akwai wata ‘yar manzuma taƙaitacciya wanda tambaya ne aka yi ma wani babban malami daga cikin malaman Ahlus sunna wal jama'a, wanda bana zaton cewa a wannan majalisi namu akwai wanda bai san sunan shi ba. Shine wa? Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim al-Ma'ruf ibn Taymiyyah al-Harrani, Allah ya ji kansa. Shine lokacin da aka yi masa tambaya game da aƙidarsa, yake faɗa yake cewa: ya sa'ili an mazhabi wa aqidati, ruziqal huda man lil hidayati yas'alu, isma kalama muhaqqiqin fi qawlihi, la yansani anhu wa la yatabaddalu, hubbu sahabati kullihim liya madhhabu, wa mawaddatul qurba biha atawassalu, ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل، وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول، وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقلت إراز الأول، وأرد أهدتها إلى نقالها وأصونها عن كل ما يتخيل، أبها لمن نبذ القرآن وراءه وإذا استدل يقول قال الأخطل، والمؤمنون يرون حقا ربهم وإلى السماء بغير كيف ينزل، وأقر بالميزان والحوض الذي أرجو بأني منه ريا أنهل، وكذا الصراط يمد فوق جهنم فمسلم ناج وآخر مهمل، والنار يصلاها الشقي بحكمة، وكذا التقي إلى الجنان سيدخل، ولكل حي عاقل في قبره عمل يقارنه هناك ويسأل. هذا اعتقاد الشافعي ومالك وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل، فإن اتبعت سبيلهم فموفق، وإن ابتدعت فما عليك مؤول. Gabar da za mu ɗauka daga cikin wannan manzuma ta Shekul Islam, Allah ya ji kansa, wanda yana bayani game da aƙidarsa, wadda idan Allah subhanahu wa ta'ala ya tseda shi a gobe ƙiyama ya yi masa tambaya, haka zai ba da amsa. Gabar da za mu ɗauka shi ne gaba ta farko da ya ce hubbu sahabati kullihim liya mazhabu. Ƙaunar sahabban manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama gaba ɗayansu, ya ce ita ce hanya ta wadda ba ni da wata hanya in ba ita ba. Ƙaunar mazan jiya sahabban manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama gaba ɗayansu, ya ce wannan shi ne tafarki na wanda nake kai kuma nake fatan Allah ya karɓi rayuwata a kansa. To don haka ‘yan uwa, abin da ya sa za mu ɗan tunatar da kanmu game da wannan mas'ala daga cikin mas'alolin aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a, abin da ya shafi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Saboda kasancewar irin wannan guguwa ta zamani wadda muke fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu, ya kare dukkan jama'a ta musulmi, yadda aka samu wasu waɗanda suke kushe waɗannan fiyayyu a cikin wannan al'umma, suke famar su nuna mana cewa su ba komai ba ne ba, wanda kuma kasancewar kushe waɗannan bayin Allah hanya ce wadda take ta ruguza wannan addini, wanda daman wannan shine ƙarshen gurinsu. Shine ƙarshen gurinsu. To don haka ƙaunar da muke ma waɗannan bayin Allah, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ƙauna ce wadda sababinta sababin waɗanda wanda suka abuta shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ƙaunar da muke ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙauna ce ta Ubangijin da ya turo mana shi a matsayin cewa jakadansa ne, ya sanar da mu wane ne Ubangijinmu kuma ya koya mana yadda za mu bauta masa. Hausawa muna faɗar cewa idan za ka so hawainiya, ka so ta har karanta, in za ka ƙi ta, ka ƙi ta har karanta. Lalle in har za ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dole ka so waɗanda suka zauna da shi, fadawansa. In za ka ƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in za ka ƙi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dole ka ƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin duk wanda yake ƙin sahabbai ba kowa bai ke ƙi illa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wasallam. To don haka waɗannan mazan jiya, Allah ya ƙara musu yadda, su ne muke son mu bayyana menene aƙidar mu, aƙidar Ahlus sunna wal jama'a game da su waɗannan jama'a. Shi dai lafazin as-sahaba jam'i ne na sahabi. Idan aka ce sahabi, kamar yadda Al-Hafiz Ibn Hajar, Allah ya ji kansa, yake faɗa, yake cewa idan aka ce sahabi, ya ce shi ne kullu man laqiyan nabiyya sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala zalika. Duk wanda ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam halin yana mai imani da Allah da manzansa kuma ya mutu akan musulunci, wannan shine ake ce masa sahabi. Malamai suka ce walau takhallala riddatun, ko da a ce ridda ta keta, in dai ya sake dawowa ya jaddada musuluncinsa, to wannan suhuba tashi bata ruguje ba. Don haka malamai sukan yi amfani da lafazin alluƙuya. Lafazin alluƙuya suka ce aula min isti'mali lafzin ru'ya. A yi amfani da lafazin alluƙuya ya fi ka yi amfani da lafazin ru'uya, domin wasu sukan faɗa idan aka ce sahabi, man ra'an nabiyya sallallahu alaihi wa sallama mu'minan bihi wa mata ala zalik. To idan ka yi amfani da lafazin ru'uya, wannan lafazi naka zai iya fitar da wasu daga cikin jimillar sahabbai, irin su Abdullahi ibn Ummi Maktum da sauransu, domin shi makaho ne, bai taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ya zauna da shi, ya rayu da shi. Amma idan ka yi amfani da lafazin alluƙuya, ma'ana wanda ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan kuma ba ta da wani gwalgwado cewa haɗuwar ta kai awa kaza ko kwana kaza ko sati kaza ko wata kaza. A'a, a al'adance za a dawo. In dai haɗuwa ce, ko da minti ɗaya mutum ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan yana daga cikin jimillar sahabbai, yana daga cikin jimillar sahabbai. A gulguje, ‘yan uwa, waɗannan jama'a mazan jiya, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, jama'a ce wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tankaɗe, ya rauraye, ya zaɓe su domin su zamanto abokan zaman manzan shi sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam.
Don haka Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, ayoyi na Alƙur'ani sun wuce a lissafa waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala yake tabbatar mana da adalcinsu, domin yabo ne da jinjinawa Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi a kansu. Ka koma can cikin Suratul Baƙara, aya ta farko, faɗar Allah Subhanahu wa ta'ala: "Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida." Ubangiji ta'ala yake cewa haka lamarin yake, mu ne muka maida ku kuka zamanto wata al'umma wadda take zaɓaɓɓa, adilar al'umma. Idan aka ce alwasat, shine ma'ana alkhiyaru min kulli shay, zaɓaɓɓe daga cikin dukkan komai, abu wanda yake tacacce, wanda babu gauraye. Ubangiji ta'ala ya ce, "Litakunu shuhada'a 'alan nas," don ku zamanto masu kafa shaida akan sauran jama'a a ranar kiyama. Ya zo a cikin hadisi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji mai girma da ɗaukaka zai fito da bawansa Annabi Nuhu a ranar kiyama. Ubangiji ta'ala zai tambaye shi ya ce masa, "Yaya saƙon da na aiko ka da shi, na aika ka da shi, shin ka isar ma mutanenka?" Annabi Nuhu alaihi salam zai tabbatar ma Ubangijinsa cewa na isar da saƙon da ka aiko ni da shi. A lokacin nan za a tambayi mutanen Annabi Nuhu alaihi salam, a ce da su, "Shin Nuhu ya isar muku da saƙon da na turo shi da shi?" Za su ce, "A ma atana min nazir, babu wani mai galgadi da ya zo mana." Ubangiji ta'ala sai ya ce, "To kai Nuhu, wane ne shaidarka cewa ka isar ma jama'arka saƙon da na aiko ka da shi?" Annabi Nuhu alaihi salam sai ya faɗa cewa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. A lokacin nan mu za mu ba da shaida a kan cewa Nuhu alaihi salam ya isar ma mutanensa abin saƙon da Allah ya turo shi da shi. Ta ina muka san cewa Annabi Nuhu ya isar da saƙon da Allah ya turo shi da shi? Ta hanyar wannan Alƙur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da shi. Shi yasa ya ce, "Litakunu shuhada'a 'alan nas," don ku zamanto shaidu akan mutane cewa manzanninsu sun isar musu da saƙon Ubangijinsu. "Wa yakuna rasulu alaikum shahida," ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zamanto shine mai shaida a kanku. To wannan aya tana nuna daraja da ɗaukaka ga wannan al'umma gaba ɗayanta muminai a dunkule, amma su wane ne farkon waɗanda za su shiga ƙarƙashin wannan aya? Su ne mazan jiya sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai ka koma cikin Suratu Ali Imran, Ubangiji mai girma da ɗaukaka na faɗa, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah, walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum." Al-aya. Ubangiji ta'ala yake cewa ku wannan al'umma, Ubangiji ta'ala ya ce, "Kuntum khaira ummatin," kun zamanto ku ne fiyayyar al'umma. A dukkan al'ummun da Allah ya yi tun farkon duniya har kiyama, babu wata al'umma mai daraja, mai kima, mai martaba, mai matsayi a gun Allah Subhanahu wa ta'ala sama da wannan al'umma. Wannan daraja da muka same ta, mun same ta ne a sababin manzon da Allah ya turo mana. Hausawa suka ce, "Ƙadangare albarkacin kaza ne, wato ya sha ruwan kasko," don ba shi aka zuba ma ba. An gane ko? Kenan wannan daraja da muka samu, darajar manzon da Allah ya turo mana. Shi yasa Alƙadi Iyad al-Yahsubi, Allah ya ji kansa, yake maimaita wasu baituttuka yake cewa, "Wa mimma zadani sharafan wa tihan, wa kidtu bi akhmasi ata'u thurayya, dukuli tahta qaulika ya ibadi, Wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Yace wa mimma zadani sharafan watiha, yana daga cikin abin da yake daɗa mun ɗaukaka da daraja da nuna isa da jiji da kai, tare da cewa jiji da kai ba ɗabi'ar mumini ba ce, a'a, a nan yana nuna cewa tunƙaho, nuna cewa kai ma dai wani abu ne. Yake cewa wa kittu bi akhmasi ata'u surayya, ya ce da ƙasan duddige na, ya ce na ma kusa na taka, na take wato tauraron surayya. Wani tauraro ne da ake ce masa as-surayya, wanda yana daga cikin taurari waɗanda suke masu matuƙar haske a sararin sama, kuma ana kwatanta misali da shi akan nisa. Shine ya ce da wannan dudduge nawa, ya ce na kusa na taka wannan tauraro. Me yasa? Yace dukuli ta hata qaulika ya ibadi, ya ce shiga ta ƙarƙashin faɗarka ya Ubangiji na da kace ya ibadi, ma'ana ya ibadi allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Abu na biyu ya ce wa an sayyarta Ahmad li nabiyya, da ka maida annabinka Ahmad ya zamanto shine annabina. An gane ku? Da ka sanya Ahmad alaihi salatu wassalam ya zamanto shine annabina. To shine a nan Ubangiji ta'ala ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, kun zamanto ku ne fiyayyar al'umma wadda aka fito da ita linnasi domin ceto da jama'a gabarin halaka. Shi yasa Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, kamar yadda hadisi yake cikin Sahihul Bukhari, yake mana tafsirin wannan aya kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi, sai yake cewa, shine yake cewa kuntum khairan nasi lin-nas ta'atuna bihim fis salasili fi a'naqihim hatta yadkhulu fil Islami. Ma'ana kun zamanto fiyayyun mutane wanda aka fito da su takanasu domin ceto da jama'a. Kukan zo da jama'a a ɗaure a cikin sarƙa ƙuƙumi har izuwa wuya, ala dole sai sun shiga musulunci. Saboda daman shi jihadi da Allah ya shar'anta shi yana daga cikin maƙasid, ko mu ce hikima ta shar'anta jihadi, shine ceto wasu jama'a gabarin halaka. To wannan aya tana nuna daraja da ɗaukaka ta wannan al'umma, amma farkon waɗanda za su shiga su ne sahabban manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam. Daga nan sai ka gangara cikin wato Suratul Anfal, Ubangiji ta'ala na ko kuma kafin Suratul Anfal sai ka gangara cikin Suratul Nisa. Ubangiji ta'ala na faɗa, la yastawi alqa'iduna minal mu'minina ghayru uli darari wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala alqa'idina daraja wa kullan wa'ada Allahu al-husna wa faddala Allahu al-mujahidina ala alqa'idina ajran azima darajatin minhu wa maghfiratan wa rahma wa kana Allahu ghafurar rahima. Wannan aya malamai sukan zo da ita domin nuna fadala ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin in kana neman masu jihadi a farko, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne a sahun gaba. Ta hanyar su ma muka san menene jihadi, domin su suka zauna da manzon da ya zo mana da wannan Alƙur'ani, wanda Alƙur'ani cikin shi ne Allah ya shar'anta jihadi, kuma jihadin sai ya dangana da alƙiyama. Sai dai jihadi abu ne wanda yake da tsari, ba abu ba ne ba kara zube, wanda wani zai fita daji kawai ya kirayi jama'a cewa ku zo mu fita jihadi. A jihadi tsari yake, tsari gare shi. Ana jihadi a ƙarƙashin shugaba wanda aka yi masa mubayi'a, aka yarda da shugabancin shi. Shi yake shelar a fito jihadi domin a faɗaɗa musulunci a ban ƙasa. Sannan sai ka gangara cikin Suratul Anfal, Ubangiji ta'ala na faɗa, wallazina jahadu Wallazina hajaru wa jahadu bi amwali wallazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi wallazina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan lahum magfiratun wa rizqun karim. Wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala na jaddada yabo ne akan sahabban manzansa. Haka cikin suratul Tauba Ubangiji ta'ala na faɗa wasabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar wallazina tabauhum bi ihsani radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada dhalika al-fawzul azim. Haka a cikin wannan sura, suratul Tauba, Ubangiji ta'ala na faɗa laqad taballahu 'alan nabiyyi wal muhajirina wal ansari alladhina tabauhu fi sa'ati al-usra min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum thumma taba 'alaihim innahu bihim ra'ufur rahim. Sannan daga nan sai ka gangara ka yi gaba can cikin wato suratul Fathi, Ubangiji mai girma da ɗaukaka na faɗa laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alaihim wa asabahum fathan qariba. Sannan Ubangiji ta'ala na faɗa Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjada yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fit tawrah wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shat'ah fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Sannan a cikin suratul Hadid Ubangiji ta'ala na faɗa la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna wallahu bima ta'maluna khabir. Sannan kuma can cikin suratul Hashr Ubangiji ta'ala na faɗa lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasula ulaika humus sadiqun wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. ‘Yan uwa, a dunkule waɗannan ayoyi ne na Alƙur'ani wanda Allah ya saukar da su domin jinjinawa akan mazan jiya sahabban manzansa, wanda ayoyin nan su ne malamai suka kalla, musamman as-salafus salih, suka tabbatar da cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗayansu adilai ne. Don haka aljarhu wa ta'dil, kushewa da yabo na malaman hadisi da suke yi ma marwaita, yakan taka birki akan tabi'ai, baya ƙetarawa zuwa sahabbai. Hausawa muka ce wutsiyar raƙumi ta yi nisa da ƙasa, lizzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da adalcinsu daga saman bakwai, kai kana da ta cewa a kansu? To don haka sahabban manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama, aƙidar Ahlus sunna wal jama'a, gaba ɗayansu adilai ne. Ba ma bambanta tsakaninsu mu ce wane ya fi wane sai da dalili. Shi yasa al'imam Ibn Hazm, Allah ya ji kansa, da ya kalli waɗannan ayoyi gaba ɗayansu da waccan wadda take cikin suratul Hadid, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna, da waccan wadda take cikin suratul Nisa, la yastawi minkum man anfaqa la yastawi al-qa'iduna min al-mu'minina ghayru uli ad-darari wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim Faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala al-qa'idina daraja wa kullan wa'ada Allahu al-husna, da waccan wadda take cikin suratul Tauba, was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. A ƙarƙashin waɗannan ayoyi ya ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama gaba ɗayansu ‘yan aljanna ne, gaba ɗayansu ‘yan aljanna ne. Tunda Ubangiji ta'ala ya faɗa ya ce wa kullum wa'adallahu husna, kowanne daga cikinsu gaba ɗaya Allah ya musu alƙawalin aljanna. Alhusna ita ce aljanna, kamar yadda Allah ya ambace ta da wannan suna. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fassara mana lillazina ahsanul husna wa ziyada. Hadisi na cikin Sahihu Muslim. Manzon Allah ya ce alhusna ita ce aljanna, ziyada shine ganin zatin Allah subhanahu wa ta'ala da muminai za su yi a ranar kiyama. Fata Allah ya azurta mu da ganin zatinsa mai daraja. To don haka ‘yan uwa, waɗannan su ne ayoyi na Alƙur'ani waɗanda suke bayani game da wato daraja ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun wuce a lissafa. Na daga cikinsu hadisin da Imran ibn Hussein al-Khuzai, Allah ya ƙara masa yadda, da Abdullahi ɗan Mas'ud da sauran sahabbai suka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Imran, Allah ya ƙara masa yadda, yake faɗa, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na cewa khairun nasi qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum. Imran, Allah ya ƙara masa yadda, sai yake cewa la adari a zakara ba'da qarnihi qarnaini aw thalatha. Yace ban yi sani ba, shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan karninsa karni biyu ne ya zano ko kuma karni uku ne? Duk da cewa a riwaya ta Abdullahi dan Mas'ud babu kokonto, bayan karninsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama karni biyu ya zana. Kenan karni na farko shine sahabbai, karni na biyu su ne tabi'ai, karni na uku su ne atba'ut tabi'in. Wannan hadisi shaida ne daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan shaida ta Ubangijin da ya turo shi cewa waɗannan jama'a da suke zaune da shi wato su ne fiyayyu a cikin wannan al'umma. Haka manzon Allah ya ƙara shaidawa cewa jama'ar da suka zauna da shi suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzansa, suka mara masa baya, suka taimaka masa da rayuwarsu da dukiyarsu domin isar da wannan saƙo, to su ne fiyayyu a cikin wannan al'umma. An gane ko? Su ne fiyayyu a cikin wannan al'umma. Kuma kasancewar su ne fiyayyu a cikin wannan al'umma ba ƙaramar wata ni'ima ba ce Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi ma wannan al'umma, kasancewar waɗannan jama'a. Kamar yadda hadisi yake cikin Sahihu Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa yake cewa wato annujumu amanatul lis-sama'i. Manzon Allah yake cewa su waɗannan taurari da kuke gani, wato su ne zaman lafiyar wannan samaniya, wannan sama da muke gani. Waɗannan taurari da Allah ya halitta su ne zaman lafiyarta, su ne amincinta. Saboda daman ita sama da Allah ya halicce ta, Allah ya ƙawatar da ita da taurari. Taurari ku Allah ya halicce su ne saboda wasu al'amurra guda uku ba na huɗu. Kamar yadda Qatada Ibnu Di'ama As-Sadusi Al-Basri, Allah ya ji kansa, yake cewa Allah ya halicci taurari saboda wasu al'amurra guda uku. Duk wanda ya yi da'awar wani abu ba waɗannan ukun, to tabbas ya yanki ƙarya, ya jingina ga Ubangiji. Kamar yadda Ubangiji ta'ala yake faɗa, ya faɗa a can cikin Suratul Hijir, walaƙad ja'alna fis sama'i burujan wa zayyanaha lin-nazirin wa hafiznaha min kulli shaytanir rajim illa man istaraqa as-sam'a fa atba'ahu shihabun mubin. Haka in ka dawo cikin Suratul Safat, Ubangiji ta'ala na faɗa, inna zayyana sama'a duniya bi zinatinil kawakib wa hifzan min kulli shaytanin marid illa man khatifa khatifa fa atba'ahu shihabun saqib. Haka a cikin suratu Fussilat, Ubangiji ta'ala na faɗa, wa zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha wa hifza zalika taqdirul azizil alim. Haka idan ka koma cikin suratul Mulk, Ubangiji ta'ala walaqad yana faɗa, walaqad zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lishayatin. Haka idan ka koma cikin suratul An'am, Ubangiji ta'ala na faɗa, wa huwa allazi ja'ala lakumun nujuma litahtadu biha fi dhulumatil barri wal bahr qad fassalna al-ayati liqaumin yaqilun. Haka idan ka dawo cikin suratul Nahl, Ubangiji ta'ala na faɗa, wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Waɗannan ayoyi Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana bayyana mana hikimomi game da halittar taurari. Hikima ta farko, Allah ya halicci waɗannan taurari domin su zamanto kwalliya ne, ko ka ce ƙawaci wato ga samaniya. Amma ba wanda yake sanin cewa waɗannan taurari ado ne ga sama sai wanda yake rayuwa a ƙauye inda babu wuta ta lantarki. Idan dare yayi, musamman daren da babu hasken wata, za ka ga taurari yadda suke ƙawatar da sama, suke ba da wani launi-launi game da haske, suna sakin haske suna limsawa, kaga haske ja, wani masara, wani bula, wani kalaluwa dai gaya. Shine Allah ya ce to hikima ta farko shine taurari ado ne ga samaniya. Hikima ta biyu, Allah ya halicci taurari domin su zamanto su ne aminci ga sama, ma'ana game da shaidanu waɗanda suke ƙoƙarin satar wahayin da Allah subhanahu wa ta'ala yake yowa ga mala'ikunsa game da abin da zai faru a ban ƙasa. Kamar yadda manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama ya bayyana mana cewa shaidanu sukan hau junansu har izuwa sama domin su saci magana ta mala'iku a wahayin da Allah ya yi game da abin da zai faru a ban ƙasa. Idan shaidani ya saci wannan magana ta mala'iku, wani abu yakan ciro daga jikin wannan tauraro yadda ka san kamar bakin wuta, yakan bi wannan shaidani ya ƙone shi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana a cikin hadisi sahihi. Hikima ta uku kuma, taurari alama ce wadda matafiya suke sanin ina suka dosa a cikin tafiye-tafiyensu, musamman waɗanda suke tafiya a cikin sahara a lokaci na duhun dare, da waɗanda suke tafiya a cikin teku, ba sa sanin ina suka dosa sai ta hanyar waɗannan taurari. Kamar yadda Allah ya faɗa, wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Kamar yadda ya faɗa, wa huwa allazi ja'ala lakumun nujuma litahtadu biha fil barri wal wannan fil barri fi zulumatil barri wal bahr. To dan haka shine a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wato su taurari su ne aminci game da sama, ma'ana su ne zaman lafiyarta. Manzon Allah sai yake cewa fa iza zahabatin nujumu, faqad yake cewa fa iza zahabatin nujumu ata samaa ma tu'ad. Idan har waɗannan taurari suka gushe, manzon Allah ya ce to sama abin da ake mata alƙawali na rugujewa to tabbas ya zo. Rugujewar sama ko wannan zai kasance ne yinin alkiyama, domin samar nan da muke gani yadda Allah ya kyautata halittarta ya tsaida ta ba tare da wani ginshiki ba, idan kiyama ta yi wannan sama za mu ga cewa ta dare, ta tsatsage, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya faɗa, wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil gamami wa nuzzila al-mala'ikatu tanzila, kamar yadda ya faɗa idza as-sama'u shaqqat, kuma ya faɗa as-sama'u munfadirun bih, ya faɗa idza as-sama'u fadarat wa idhal kawakibu intasarat. To idan kaga waɗannan taurari sun gushe, to abin da ake ma sama alƙawali na rugujewarta to ya zo, shine kiyama.
Manzon Allah sai yake cewa wa ana amanatul li ashabi. Manzon Allah ya ce ni ne zaman lafiya ga sahabbaina. An gane ku, ni ne aminci ga sahabbaina. Matuƙar ina raye a cikinsu, manzon Allah ya ce to babu wani abin da muke jin tsoro na duk wata hayaniya, na rabuwar kai da wata jayayya. Manzon Allah ya ce ni ne aminci a cikinsu. Sai ya ce fa'iza zahabtu ata ashabi ma yu'aduna. Manzon Allah ya ce in har na gushe na koma zuwa ga Ubangiji na, to abin da ake ma sahabbaina na alƙawali, manzon Allah ya ce zai zo, shine ma'ana na saɓani da hayaniya da ja'in ja, wanda daman sunnar Allah ce wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk. Sai manzon Allah yake faɗa ya ce wa ashabi amanatul li ummati, sahabbaina su ne zaman lafiyar al'ummata. Manzon Allah ya ce fa iza zahaba ashabi ata ummati ma yu'aduna. Idan har sahabbaina suka gushe, manzon Allah ya ce to al'ummata abin da ake musu alƙawali na rabuwar kai da hayaniya da jayayya da duk wasu fitintunu, manzon Allah ya ce to zai zo musu. Don haka duk wata hayaniya da duk wata ja'in ja ba ta faru ba sai da waɗannan fiyayyun al'umma suka gushe, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani daga cikin manyan malamai, musamman malaman hadisi, shine a Sheikh Hammad Al-Ansari, Allah ya ji kansa, yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman birnin Madina. Akwai ɗansa Abdulbari, ya karantar da mu mustalahul hadis a shekara ta biyu ce ko? A shekara ta biyu ya karantar da mu. To babansa yana ɗaya daga cikin manyan malaman Madina, kuma babban malami ne daga cikin malaman hadisi. Shine yake faɗa game da waɗannan ayoyi da Allah subhanahu wa ta'ala yake bayanin cewa ya halicci taurari saboda waɗannan sifofi guda uku. Sifa ta farko ado ne ga sama, sifa ta biyu kariya ce ga sama game da shaidanu, sifa ta uku alama ce wadda matafiya sukan sanin inda suka dosa a cikin tafiye-tafiyensu. Sai yake cewa kamar yadda taurari suke ƙawatar da sama, to haka riƙo da aƙidar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ado ne game da duk wanda ya yi riƙo da wannan aƙida tasu. Yadda taurari suke ƙawatar da sama su yi mata kwalliya, to haka mu ma ba abin da zai mana kwalliya ya ƙawatar da mu illa riƙo da aƙidar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aƙidar su kwa ita ce aƙidar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gina su a kanta, Alƙur'ani da sunna. Sannan sai yake faɗa yake cewa kamar yadda taurari su ne kartushin da yake halbe shaiɗanu a lokacin da suke famar satar abin da Allah ya yi wahayi ga mala'iku game da abin da zai faru a ban ƙasa. Malam ya ce haka manhajin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da maganganunsu, wannan kartushi ne na halbe 'yan bidi'a da duk wasu masoya masu son zuciya, masu bin ra'ayi da son zuciya. An gane ko? Manhajin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da maganganunsu wannan raddi ne ga 'yan bidi'a. Don haka shi ahlus sunna wal jama'a ko ya so ko ya ƙi, a cikin karatun shi a kowane lokaci raddi ne yake ga 'yan bidi'a, ko sun so ko sun ƙi. Sannan cewa hikima ta uku, Allah ya sanya taurari alama ce wadda matafiya suke sanin ina suka dosa a cikin tafiye-tafiyensu, musamman masu tafiya a cikin sahara a cikin duhun dare, da waɗanda suke tafiya a cikin jirage a kan teku a cikin duhun dare, sai ta hanyar taurari suke sanin ina suka dosa, shin gabas suke yi ko yamma suke yi, kudu suke yi ko arewa suke. To haka manhaji na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana bin tafarkinsu, shine yake shiryar da jama'a zuwa sanin gaskiya da sanin menene haƙiƙanin addinin Allah.
Idan kana so ka sani haƙiƙanin addinin Allah, sai ka biyo ta kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin su ne jama'ar da Allah ya zaɓa suka zamanto abokan zaman manzon shi. Wannan Alƙur'ani gaba ɗaya a gabansu ya sauka, kuma a aikace suka ga dukkan abin da Allah yake umarni a cikin Alƙur'ani da abin da yake cikin sunna, a aikace suka gani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka koyar da tabi'ai, tabi'ai suka koyar da atba'ut tabi'in. Kenan don haka mai nuna cewa shi ya wadatu da Alƙur'ani, ba ruwan shi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi tallahi ba ibada bace beki, kuma babban kablasar ya hau kan shi. Me yasa? Saboda duk wanda ya ƙaryatar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙaryatar da Alƙur'ani. Imanin shi da Alƙur'ani ba zai amfane shi ba, domin kamar yadda Alƙur'ani wahayi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, haka ita ma sunna wahayi ce. Ita ma sunna wahayi ce. Al'imamu Shafi'i, Allah ya ji kansa, yake faɗa, yake cewa na ji daga bakin malaman da na yadda da su, na amince musu, cewa duk inda Allah ya yi aɗafin alhikima alal kitab, to abin da ake nufi da alhikima ita ce sunna, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda can cikin Suratul Baqara Ubangiji ta'ala yake faɗa: kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimukum alkitaba wal hikma wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Haka a cikin Suratul Nisa: wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikma wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Haka a cikin Suratu Ali Imran: laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Haka Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Ahzab: wa dhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Haka ya faɗa: huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Don haka ga wannan ayoyi al-Imamu Shafi'i, Allah ya ji kansa, na tabbatar mana cewa kamar yadda Alƙur'ani wahayi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, haka sunna ita ma wahayi ce. Kamar yadda can Ubangiji ta'ala yake faɗa: ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun, cikin Suratul A'raf. Dan haka Ubangiji ta'ala ya ce ku bi abin da aka saukar muku daga gun Ubangijinku. Menene Allah ya saukar mana? Shine Alƙur'ani da sunna, kamar yadda ya faɗa: wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikima. Kuma haka shaida ta fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa: ala wa inni utitul qur'ana wa mislahu ma'ahu. Ku saurara, ku san da cewa an bani Alƙur'ani da kwatancinsa tare da shi. Menene kwatancinsa tare da shi? Ita ce sunna. Shi yasa a wata riwaya yake cewa ku saurara, duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta daidai yake da abin da Allah ya haramta. Shi yasa Allah ya ajiye mana ka'ida: wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Kuma ya faɗa: man yudi'ir rasula faqad ata Allah, man yudi'ir rasula faqad ata Allah. Shi yasa wannan Alƙur'ani ba yadda za a yi ka fahimci abin da Alƙur'ani ya ƙunsa sai ka biyo ta kan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Allah ya faɗa: wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Don haka a taƙaice 'yan uwa, wannan hadisai biyu kenan daga cikin hadisan da suke nuna mana fadla ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A gulguje 'yan uwa, aqidar Ahlus sunna wal jama'a game da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ƙaunar su gaba ɗaya. Wannan wajibi ne akan dukkan musulmi. Balma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa alamar imani shine son sahabbansa.
Musamman ma mutanen Madina, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake faɗa yake cewa alamatul iman hubbul ansar wa alamatul nifaq bughdul ansar au kama qala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ƙaunar mutanen Madina alama ce ta imani, ƙyamar mutanen Madina manzon Allah ya ce alama ce ta munafirci. Don haka kuma musamman daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya zama wajibi mu bayyana soyayyenmu gare shi a farko, an gane ko, wai ba dan ya fi sauran sahabbai daraja, a'a, dan ya zamanto mun bambanta da waɗanda suke yan bid'a, shine Muawiya ibn Abi Sufyan. Muawiya ibn Abi Sufyan, Allah ya ƙara masa yadda, magabata waɗanda suke nagartattu ahlus sunna wal jama'a sun sanya wani sikeli wanda ke tantance soyayya ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine san Muawiya. Kamar yadda wani daga cikin magabata shine Ibn al-Imad al-Hanbali, Allah ya ji kansa, yake faɗa yake cewa Muawiyatu ibn Abi Sufyan huwa al-mizanu fi hubbi sahaba. Yace Muawiya dan Abu Sufyan ya ce shine sikeli game da tantance soyayya ta sahabbai. Duk wanda kaga yana son Muawiya to ka tabbata masoyi ne na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake kin Muawiya ka tabbata makiyin sahabbai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka magabata, kamar yadda wato al'imamu Malik Allah ya ji kansa yake faɗa yake cewa kana salafu yu'allimuna auladahum hubba Abi Bakrin wa Umara kama yu'allimunahum suratan kama yu'allimunahum sura min alquran. Magabatan harko sukan karantar da 'ya'yansu ƙaunar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yadda suke karantar da su sura ta alqur'ani. Don haka wani daga cikin magabata shine Qabisa ibn Uqba, Allah ya ji kansa, yake faɗa hubbu ashabin nabi sallallahu alaihi wasallama kullihim sunna. Yace ƙaunar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗayansu wato sunna ne. Abinda za mu rufe da shi, akwai wata faɗa daga cikin maganganun magabata shine Bishir ibn al-Haris al-Hafi, Allah ya ji kansa, yake faɗa yake cewa awthaqu amali fi nafsi hubbu ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Yace aikin da nafi amincewa a zuciyata, aikin da nake fatan ya tsiratar da ni a gobe kiyama shine ƙaunar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙaunar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka dai ‘yan uwa, waɗannan sahabbai Allah ya ƙara musu yadda, dole mu ƙaunace su, kuma dole mu maida su cewa su ne abun koyinmu, ma'ana game da duk wani abin da zai kusantar da mu zuwa ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, cewa domin su ne suka rawaito mana dukkan wannan ibada, ko mu ce su ne suka koya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke karantar da mu. Don haka aƙidar ahlus sunna wal jama'a, kowane littafi idan ka koma, in dai littafi ne na aƙida, to za ka samu cewa aƙidar ahlus sunna wal jama'a kar a ambata wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da mafi kyawun ambato, kamar yadda Ibnu Abi Zaid al-Qairawani yake faɗa a cikin muqaddimarsa ta littafinsa mai suna Ar-Risala, yake cewa wa Allah yuzkara ahadun min sahabati rasuli sallallahu alaihi wasallama illa bi ahsani dhikri. Kar a ambata wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da mafi kyawun ambato. In dai zaka ambaci sahabi, zaka ambata sahabi, to ka san menene zaka faɗa. Sai ya ce wal imsaku amma shajara bainahu, da kame baki ga barin abin da ya gudana tsakaninsu, domin duk abin da suka samu na rashin zuttuwa da jayayya da yaƙar juna, wannan daman al'amari ne Allah ya riga ya ƙaddara ban makawa. Tun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin ya bar duniya ya ba da labarin abin da zai wakana a cikin sahabbansa irin na wannan jayayya, kuma kowanne daga cikinsu mujtahidi ne, famarsa shine ya dace ma gaskiya.
Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, wanda ya dace ma gaskiya yana da lada biyu, wanda ya kuskure mata kuma yana da lada ɗaya. Kuma mutane ne wanda in ma sun yi kaza to akwai wani uzuri nasu, in ma sun yi kaza akwai wani uzuri nasu, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa, a cikin littafinsa wannan Al-Aqidatul Wasitiyya, ka koma kan wannan mas'ala zaka samu bayani game da menene aqidar Ahlus Sunna game da sahabbai. Dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ja hankalinmu cewa kar mu zage su, kar mu kushe su, kar mu aibanta su. Kuma haka Allah ya karantar da mu, wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Aisha, Allah ya kara mata yadda, take faɗa take cewa umiru an yastaghfiru li ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama fasabbuhum. Take cewa kai can wasu jama'a an umarce su cewa su roƙa ma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama gafara, sai suka juya hannun agogo baya, maimakon su yi musu addu'a ta roƙon gafara sai suka mai da zagin sahabbai shine ibadarsu, su ne Rafida. Wannan hadisi yana cikin Sahihu Muslim. Haka Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yake faɗa yake cewa la tasubbu ashaba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fa inna Allah azza wa jalla qad amara bil istighfari lahum wa huwa ya'lamu annahum sayaqtatiluna, wa huwa ya'lamu annahum sayaqtatiluna. Shi ma wannan hadisi al-Imam Al-Lalaka'i shi ya rawaito wannan hadisi a cikin littafinsa Sharhu Usuli Itiqadi Ahli Sunna. Abdullahi dan Abbas yake cewa Ubangiji mai girma da ɗaukaka, wato yake cewa Abdullahi dan Abbas yake cewa kar ku zagi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya umarci bayinsa muminai cewa su roƙa ma sahabban manzon shi gafara, kuma tare da cewa Allah ya san da cewa za su yaƙi juna, amma ya ce mu roƙa musu gafara. ‘Yan uwa, wannan shine dai takaitacciyar nasihar da nake son na gabatar ma kaina a farko, sannan da ‘yan uwa. Fatan da muke, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan wannan aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Kuma mun faɗa tun a farko, ‘yan uwa, mai kayan ƙwarai baya ɓoye-ɓoye. Duk inda muke mu bayyana mecece aƙidarmu, domin bayyana wannan aƙida tamu shine abin da zai ganar da wasu. Inda a ce ɓoyewa ake, karantawa ake, ba yadda za a yi mu samu wannan addini tacacce kamar yadda alhamdulillahi wannan dace ne Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana game da bin wannan tafarki na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kuma fatan da muke, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwarmu akan wannan tafarki wanda yake mai kyakke. Wannan aure da ya haɗa mu, wanda sababin shi ne Allah ya haɗa mu, fatan da muke, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka ga wannan aure, ya sanya albarka ga duk wanda ya halarci waɗannan shagulgulla na wannan aure da ma wanda Allah bai ba shi damar zauwa. Fatan da muke, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka ga rayuwarmu gaba ɗaya. Kuma fatan da muke, ƙasarmu Allah ya zaunar da ita lafiya. Duk wani alkhairi da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana. Shugabanninmu, fatan da muke, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya daidaita al'amuransu, ya ganar da su abin da yake gaskiya ya ba su ikon aikatawa, ya ganar da su duk abin da yake ba maslaha ba ne ga addininmu, ba maslaha ba ne ga al'ummanmu, Allah ya ba su ikon kaucewa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.